Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada shiri ne da SDB Hausa TV Nigeria ke kawo muku shi, inda yake zaƙulo muku wasu mashahuran mutane sanannu a cikin 'yan kasuwa. To, a cikin wannan shiri namu na yau ya zaƙulo muku wani ɗan kasuwa da yake nan.
Sunan wannan kasuwar tamu Cika Ɗan Fish Market, UK Road, opposite Zone 1, Gwale Local Government. Sunana Sammani, Vice Chairman ɗin wannan kasuwa. Allah ne sunan wannan kasuwa, wana suna ne sila, ‘yan uwan arziki sila. An yi su a nan baya wannan kutufin namu, an kamo kifi akan wannan shirin ana rabawa, za a ba mai ruwa rabi, shi wanda ya kamo wana zai ɗiba rabi. Da na mai ruwan da na wannawa duk akan nan, ko so misa dinga tsayawa a ɗan sau a mota, kifi ya ƙare. Ya koma kasuwa ya je su wani a ranar, kifi ya ƙara ƙarewa. Washe gari ni ma sai na je kasuwa, ni ma na siyo kifi, da na zo na kasa, ni ma ya ƙare. Wala Allah akalla yanzu za mu kai shekara 2 kenan, 2 years ana Muna wannan sana'a.
Kuna yi.
Kuma in kika ɗauka akwai waɗanda za ki ga da ba wannan sana'a suke ba, illegal fitness suke yi. Sana'a ce gurɓatacciya, ba sana'a mai kyau ba. Wasu za ki ga kwacen waya suke yi a yaran da suke tare da mu sanadiyar wannan kasuwa, sanadiyar Allah da ma'aikin Allah da neman namu a gurin da suka gama a gurin, suka karkata su masu da gurin, suka watsar da wata sana'a mara kyau. Sun gama zai su fito su samu 1,000, 2,000, ya fi wancan wajen da suke gani a gurin su alheri a game da zaman wannan kasuwa. To mun jima muna koke ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, saboda duk ƙoƙari da hidimtawa wanda za a ce na a gani ne, domin Allah ciyaman ɗan Gwale Moto yana bakin ƙoƙarinsa akan cewar ya ga 'yan Gwale, 'yan mazaɓar gwamna, 'yan mazaɓarsa, a ce sun mallaki kasuwa kan wannan titin na BUK Road. Saboda shi ne wannan guri Alai Sama'ila suna ta magana da shi Mojo aƙalla last year shekara guda kenan akan yana zai siyan masa, yana zai siyan masa, kuma yana zai siya. To yanzu maganar da ciyaman suke da shi ainihin mai guri shine ba mu san ummul abaisin me suka tattauna a tsakanin su ba. A'a zai siyan man ne, a'a ba zai siyan man ba. Wani guri gwamnati take kallon za ta nemo gurin nan a matsayin mafitar shi gwamnatin gwamna Abba Kabiru Yusuf a mazaɓarsa wannan kasuwa ta fita, ko kuma a'a mazaɓar shi ciyaman wannan kasuwa ta fita. Dan su ne da riba, ba mu ne da riba ba. Tunda mu mun yi su domin Allah, Allah kuma yana kallo, amma ba mu bi su don su taimake mu da naira 1 ko naira 2 ba. Muna kallon namu da Allah ba mu ɗari da kuma mu juya zai fi mana mafita a tattare da yadda muke rayuwa da su a matsayin iyayenmu ne wasu, wasu kakanninmu ne, wasu yayyenmu ne, wasu makannanmu ne. Haka muka haɗu muka tafiya na siyasar nan har Allah ya kai mu ga gacin wannan gwamnati. To mun ji mana koke ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Gwale maza masa ce. Gwale guri ne wanda in yayi abu a Gwale kansa iwa, ba wai ƴan Gwale iwa ba. Tunda abu ne wanda za a ce gwamnatin kaza ta shuɗe ta yi abu kaza ba a manta da shi ba. Gwamnatin kaza ta yi abu kaza ba a manta da shi ba. A game da mai ci gaban wannan jihar ko kuma ma wannan local government ɗin. Cikin abubuwa da dama gwamnatin baya sun yi su wanda ba za su shuɗe ba har abadan abadina.
Wane irin ƙalubale kuke samu a kan wannan?
To ƙalubalen da muke samu a wannan gurin, domin Allah mun samu ƙalubale aƙalla shekara 2 ba mu san irinsa ba ma. Dan yanzu kin ga ina gidana mu zo, na zo nan gurin na ta an rushe mana rumfunan mu gabaki ɗaya da KNUPDA. An rushe mana rumfunan mu nan gabaki ɗaya sai akan ainihin wannan shin da muka kifi a ranar. Ba muka kifi a ko ina ba sai a nan. Muka dinga farawa ɗin ma cewar Allah ya dawo da KNUPDA. In so suke ai kashe kashe mu su kashe mu kashe su, shine mu su muke kawai ga mu mai girma gwamna. In ya ji wannan muna kallon zai fi shiga maganar da wuri. Kuma sai Allah ya sa ba su da ba. Don mu duk wanda zai hana mu nema, to domin Allah ko ya kashe mu ne ko mu kashe shi.
Wanne ƙara jan hankali za ka yi wa mai girma gwamna inda zai waiwayo ya taimake ku?
Domin Allah.
Gami da cewa ka ce akwai yaran da suke ƙwace-ƙwacen waya yanzu
Wallahi wannan titin banda silar Allah da ma'aikin Allah mu nan gurin shekara 2 da ta wuce, in an ce ƙarfe 8 ke faka a nan gurin a su, domin Allah ba ke isa ba ko baka isa ba ko daga wani lokacin gamman gaki in waya ce daga sai an ƙwace mai dan so sai an makwace har da raunuka. An yi wa mutum ƙwace a nan ƙarfe 8 ba adadi. Amma sanadiyar Allah, sanadiyar fitowar mu kasuwan nan a adadin wannan shekara biyun ba wanda ya sai an karɓar maka ko fensir fensir a BK Road opposite Zone 1, wannan kasuwar da muka buɗe, ya ce an karɓar masa fensir, domin Allah babu shi, ƙarya yi. Amma kan wannan kasuwar ƙwace sunansa kullum, in kina jin kullum har da raunuka kullum. To ni wannan koke da muke ƙara yi ga tsintsiya maɗaurin ki ɗaya na game da mai ƙungiya shine vice chairman ɗin wannan kasuwa, ko chairman ɗin kasuwa bai fito ba, ya je so kifi bai da ba. To koken da muke so in ƙarewa mai girma gwamna wannan fa abin na game da mai cin abincin bayan Allah, akwai waɗanda ba su da iyaye, akwai masu iyaye, akwai waɗanda ba uwa ba uba, akwai waɗanda ba su ma san ina za su je neman ba. Allah ya kaɗo da su hankalin inda suka yan suna cin abinci, Allah ya kasu kuɗin su masu cin abinci. Kin ga gwamna in yi wannan kansa iwa, yan Gwale iwa, kuma maza a barsa iwa.
Kuma abu ne wannan wanda tarihi ne wanda ba zai goge ba. Kamar yadda ya waccan gadar ta Ƙofar Ɗagundi, kamar yadda ya waccan gadar ta Tal'udu. In kika ɗauki tituna na jihar Kano, dukkanin su kusan waɗanda bai sabunta ba kalilan ne. Kin ga wannan abubuwa ne waɗanda ba za su goge ba. Ko da wata gwamnatin ta zo za ce wannan gwamnatin Abba Kabir Yusuf aka yi su. Kin ga abu ne wanda za ce shi ne ya fi mu samun hopes da confidence na cewar shi ya aiwatar da wannan abu, kuma Allah ya aiwatar. Kuma ba mai wanda ya kai shi dama da iko a ce a wannan local government din, a wannan state din babu. Shine lamba ɗaya. Duk wanda za ka kalla a jihar Kano bai kai Abba Kabir Yusuf ba. Kuma mu gwamnan mu ne, kuma mu shi muka yi, kuma zaɓe mai zuwa shi zamu, ko za a mutu mu ƴan Gwale, ko ya sani ko ba ya sani ba, mu shi zami, shi muka yi. Kuma a farko in ya ji koken mu na farko, wani Allah magana ne bai ba, ko kuma mahukunta ne ba su kai masa koken mu ba, mun koke ya fi so a lissafa mu shugabancin wannan kasuwa akan itashi ita taimaki mazaɓarsa, ya tashi ya taimaki bayan Allah, ya tashi ya taimaki marayu. Nauyi ne Allah ya ɗora masa wannan na al'umma. Kuma wannan al'ummar ba ta ɗauki cewar gwamna ya yi mata wani abu na game da cewar ya bata ₦5 ta juya ba. Mai leburanci, mai kwadago ya je ya samo 2,000, 3,000, haka ya haɗa 20,000 yake ɗan saro kifin nan, ya zo ya ci ribar yan 3,000, 2,000 kawai iyalansa ya cefa ne.
Ya farashin kifin yake? Yana tashi ne a kullum ko yana ƙasa?
Shi domin Allah farashin kifin mu wani lokacin in bai samu ba farashin yana iya canzawa. Wannan muke iya sayarwa 2,000, za ka iya zuwa kasuwa ka je ka siyo shi a ₦2,500 guda ɗaya. In kuma ya sauƙi, maimakon kasuwar shi 2,000, za ka iya zuwa kasuwar shi ₦1,500. In an samu ragin 500. In kuma ya karanci babu, tunda kasuwannin namu mu waɗanda suke sabanin babbar kasuwa Galadima suna da yawa. Allah suke biyar. Akwai Court Road, akwai Dogon Banki, akwai wata Sabon Titi, akwai wata nan kin tafi zuwa ciki, akwai wata a nan Rijiyar Lem. Kin ɗauki wannan kasuwannin duk Galadima muke zuwa mu saro kifin nan an kawo musu. To in ya karanci a can babu, can kasuwa tana so, can kasuwa tana so, to abin ₦500 yakan iya zama 1,000 saboda mai ƙarancin sa. Amma in ya samu, domin Allah, in na 1,000 za a iya sama da shi 500 ko 600.
A ƙarshe, wane fata za ka yi wannan gidan TV na SDB Hausa?
To wannan TV ba abin da za mu ce masa sai dai Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah Ubangiji ya ƙara taraki, Allah kuma ya ƙara jagoranci.
Ƙarshe, wane jan hankali za ka yi ga matasa waɗanda ba sa sana'a?
To matasa waɗanda ba sa sana'a, da laifin jagororinmu da kuma laifin mu kanmu da muke da wannan sana'a ta hannu. Wannan ka jawo shi za ga kana zai ka kana samun 1,000, 1,500. Burinsa yayin da kake samun wannan 1,000, 1,500, ya zamanto yana yaron ka yana samun 1,000. Ga ba zai yi ba. Kai ka sa dukiyar, ka sa ta a kasuwa ka siyo. Za ka ɗauki 500 ka bashi wani, sai ki ga ya yana. Wani sai ki ga ya ce ya gode. Saboda iyakan nan ma ina zai samu wannan 500 ɗin babu. Allah ya kawo masa kuma zai same ta a kullum ba tare da yana cikin nan ya fito ba zai samu ba, ko da bai kai ɗari ba zai samu insha Allah. Wannan ita ma nasara ce babba. Wannan za su kayan shaye-shaye suke sayarwa sun daina, majority sun da sana'a. Masu ƙwace sun daina ƙwace, sun da sana'a. In ga ai wannan nasara ce ga mai girma gwamna a mazaɓarsa.
To yanzu idan mutum ya gani yana sha'awar kayan ku, akwai number waya kuna bawa irin masu delivery ne ko wibi ana kaiwa?
Nan sunana Sammani Ahmad, mazaɓar Gwale Sani Mai Rage. Dirbilin kifi daga nan har Abuja ina tura da ba faɗin wai birnin Kano.
Akwai wata number waya taka wadda kake
Ina da lambar waya stand by wadda nake wasu da ita. Wasu kwastomomin nawa ma suna iya tura wasu kwastomomin.
Yanzu a wannan shirin wani zai iya ganin ka ko ya sha'awar kayan, zaka iya faɗin number wayar?
070 86 04 30 16.
Za a iya samun ka a wannan To mun gode, mun gode
Zai same ni a wannan lamba. Ko da yaushe bana kashe wayata.